Musulunci bai yarda da zanga-zanga ba kwata-kwata. Ko halatta ko ƙasa ta halatta, to Musulunci bai halatta ba. So da duk da aka yi zanga-zanga, wallahi ba ƙasar da ta koma lafiya. Siriya, kuɗin da ke Siriya, ilimin da ke Siriya, malamai, jami'o'i duk sun rushe. Libya sai da ta kai ana bi ƙofar gida-gida ana ajiye mutane buhun shinkafa, haƙƙinka na ƙasa, ana baka wuta kyauta. Yau Libya ta rikice, har sai da mutum ake a Libya. Sudan haka ce, an gaji da shugaba, burodi ya yi tsada, da aka shiga rigima. Yanzu Sudan har ta kai an tilasta wa ƙasar cewa a janye hukuncin shari'ar Musulunci, sannan kuma dole ƙasar sai ta yarda da Isra'ila, kuma sai sun ba mata shugabanci kaso kaza. Duba duk mutanen da ake kashewa a Najeriya nan, ba a yi magana ba sai da aka cewa an kashe mutane a zanga-zanga. To ina gawakinsu? Mu muna da gawa ta fi 10,000 a arewacin Najeriya, ina gawa 'yan zanga-zangan guda biyar? Amma duk ƙasashen duniya sun yi magana. So da su suka huro wutar a raba Najeriya uku, mai ta kashe-kashe, mai ta zubar da jini da sunan ƙabilanci, da sunan siyasa, da sunan addini. To mu ba za mu yadda a hura wannan wutar da mu ba. Ƙara mutane su zage mu da mu je lahira a ce an zubar da jini da fatawanmu, ko an yi kashe-kashe mu muka ce a yi. Ba mu ce a yi ba, ba ma ciki, ba ma goyon baya. Wanda iya yadda da wannan ya bi mu, wanda bai yadda ba ya zage mu, Allah ya isa. Ko ba wanda ya ba mu ko sisi, ra'ayinmu ne kawai muka faɗa. Ba ma aikin gwamnati, ba ma ƙarƙashin kowa. Ra'ayinmu muka faɗa cewa ka a shiga zanga-zanga, a yi addu'a Allah ya gyara ƙasa, Allah ya kawo abin nan. Amma in ana da damuwa, a rubuta a kaiwa shugaban ƙasa: muna da damuwa ta tsaro, muna da damuwa ta kaza. In ka yi, ka tsira a gaban Allah.